Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Ta lafiya kalau, Sadiya.
Ya me za a dafa? Anti ce ta ce na zo na tambaye ka abin da za a dafa.
Sadiya, ku dafa abin da ya samu banda ni.
Kai fa?
In na fita ni zan samu in ci.
Yaya, da Allah ba da ban kar ka ce na yi shishigi ba.
Na? Eh.
Da na ce ka yi haƙuri. Anti ce ta ce min ka ce ta haɗa kayanta ta tafi gida.
Eh.
Shi ne ce da Allah ka yi haƙuri. Ka san mu mata ba wai hankali ne da mu ba. Dole sai ana yin haƙuri da mu.
To ke waye nemi shawarar ki a wannan abu? Na ɗauke ki abokin shawara ne a gidan nan da duk abin da ya faru na ce ki bani shawara a kai?
A'a, kawai dai na ga mu mata ba wai hankali ne da mu ba. Dole sai ana haƙuri da mu.
To me ruwana da rashin hankalinku na mata? Wannan matsalar ki ce, Sadiya? Wannan ba matsalar ki bace. Ban hana ki shiga abin da babu ruwanki ba. Me ruwanki? Yanzu ke har kin isa na yi hukunci ke ki zo ki bani shawarar na yi daidai ko ban yi ba? Ke yanzu har shekarun ki ya kai ni ne hukunci ki ga rashin daidansa ko kina ganin za ki iya ban shawara na yi abin da bai dace ba ne kike son ki bani shawara yanzu yi abin da ya dace ko me? Kin ga in kika ƙara zuwan min da irin wannan maganar zan zabga miki mari tafi kusan 5 a gidan nan wallahi. Ni ba sa'an wasan ki ba ne.
Ka yi haƙuri.
Dala kauce ki bani guri. Ki zo kuma ki haɗa kayan ki ke ma zari za ki koma yau wallahi. Wallahi zari za ki dama da cikin ki ke ma. Wallahi sai na haifar da ke yau ke ma zari za ki koma. Me za ki zo na ki ma a gida? Ana magana wai za ta ban shawara. Look at this.
Anti, na je wurin yaya na ba shi haƙuri amma bai haƙura ba sai zagi na yake yi.
Na'am. Sadiya, kika bashi haƙuri? Uzurinki ne, me ma ya shafe ki da baya ya haƙuri? Me alaƙa ki da bashi? Ni na aiki ki na ce ki je ki bashi haƙuri?
Don Allah anti, shi ma sai faɗa yake min kuma ke ma sai faɗa yake. Yi haƙuri.
Ba zagin ki zan ba, kawai ni shishigi ne ba na so, ke kuma matsalar ki shishigi. Ni ban sa ki ba, ban aike ki ba. Kawai ki je ki haɗo min kayan yaro shine abin da na aike ki.
Anti, ki na mai hankali babba, kin girme ni, da Allah wata shawara zan ba ki ne.
Ina jin ki.
Dan Allah kafin ki tafi ki kira inna ki sanar da ita.
Sadiya, zan kira ta. Je ki haɗo min kayan yaro. Kira ta, karki damu.
Shikenan.
Salamu alaikum. Na ina kwana? Na ba fa lafiya ba, ba fa lafiya ba a cikin gidan nan, rigima muka yi da ya Sule shine ya ce in tafi gidanmu. Inna, ba fa wani laifi ne masa ba, shi kullum baya rena laifi, kawai fa dan magana ce fa ƴar ƙanƙanuwa fa, wai kawai sai ce in tafi gida. Ta. An gode, Allah saka da alkhairi. Sadiya daga haɗo kaya ita ma shi.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai saɓanin haka. Zaman aure.
Yau ga akwatin nan ki ɗauka, sannan na yi waya da inda da kika ce in yi. Ta ce mu je mu jira in ta zo za ta kira mu. Ɗauki mu tafi.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Alo Suwaiba. Yanzu Suwaiba, me yasa kika yi min haka? Gaskiya ban kyauta ba, dan Allah dan Annaba haka muka yi da ke. Ya zan ce ki riƙe min sirri na san can nan kin riga kin san shi ba ki sani ba, amma shine kin gaya wa yaya.
Wallahi ke dai bari. To ai ba yanda zan yi ne.
Din na ji wannan magana, din na ji, amma dai ki sani haba Suwaiba, yaya fa ɗan uwanki ne. Ke ko menene sai dai ya miki faɗa ya tashi ya tafi, ko ya ce ba shi ba ki ai za ku dawo ku shirya. Dole zai haƙura, amma ni fa matarsa ce, me kike tsammani yanzu yana cewa in tafi gida ni ba shikenan labari na ya ƙare ba kenan, na tafi shikenan kamar ba a yi ba.
Ai in gaya miki ya riga ya san komai. Ina kira ya ji muryarki. Wallahi to ban san yadda zan yi ba. Na isa in canza miki magana? Ai da na kira kika ɗauka kawai muka ci gaba da magana da ke, ban isa in canza magana ba. A'a, ni ban ci amanar ki ba. Ni gaskiya ban ci amanar ki ba.
Ba wallahi ba kyauta mun ba Suwaiba, saboda sai da na roƙe ki, sannan kafin in yi wannan abun sai da na gaya miki zan yi komai, na gaya miki zan canja layi zan yi wa da ya zo miki da magana sai ki san dabarar da zaki masa, ba wai ki samu ki tona min asiri gaba ɗaya ba.
Ai ban isa in canza mai baki ba, ban isa in canza magana ba, shi yasa kawai nazarce muka yi magana da ke.
A'a a'a, wannan ai kamar cin amana ne, ai kamar cin amana ta ne, tunda ai na gaya miki me zan yi tun farko.
To kin ga ya ce ba ni ba shi, ba zai ƙara shiga sabgata ba gaba ɗaya. Kin san mazan nan ya nake da mijina, sai na kira shi fa ya sa baki akan maganar aure na ma fa nake zaune a gidan nawa. To kuma zan yi gaba da ɗan uwana saboda in rufe miki sirrin ki, ke ma kin san ba zai yiwu ba. Haka ne, amma Anti Humaira cewa fa yayi ni da shi har abada. Gaskiya ne, eh ke ma kina da muhimmanci a gurina, amma sai dai ki yi haƙuri, ina kira kina ɗauka ya riga ya ji muryarki, ya san komai ke ce.
Gaskiya ban ji daɗin abin da kika yi min ba, wallahi bai kyauta min ba.
To ya zan yi? Ba yanda zan yi. To me na salati? Ki ai kin san yanda zaki da shi dai na salati.
Yo abin da zai faru ai ya riga ya faru, tun daga shi nan ya ce in tafi gida, ai abin faruwan ma ya riga ya faru. Na ma ai shine dai ƙarshen abin kuma ya riga ya faru.
To Allah ya fidda abu daga rogo. Za ki zo ki dame ni? Ni in ta kwaɓe min wa zan kira? Dole ɗan uwana zan nema. Ina ruwana? Auren ki ke gyarawa, ni ma ina zaune a cikin gidan mijina. In ba shi ba da tuni ba ina kwalta ba, da tuni ina titi.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Salamu alaikum. Bismillah. Wayo Allah. Ku shige. A'a. Ke ki wuce ki je ki kwanta ki huta tunda kun saba baccin safe. Ga hanya mun ɗauko. Ko ba haka ba ne? Kawai abu ɗaya zaki yi min ki taso min Sule.
Inna yana ciki fa kuma.
A'a, ba ni na saki. Ki je ki taso min shi ki ce zo ina falo ina jiransa. Ni na ce miki.
Ai ni na sa ki, ki je ki taso shi mana, ba komai. Ni na sa ki. Ai ba komai. Sadiya.
Ke? Me yake zo yana nan? Ba na ce miki ki zauna a gidanku sai har na ce ki dawo za ki dawo ba? Me ya da ke? Ke me yasa ba kya ji? Me yasa kunnen ki na kashi ne? A nan fa na ce miki in kin tafi gida sai na nemo ki. Shine yanzu kika yabo kafa kika dawo?
Na ina.
Ke kuma ki je ki dora min abinci. Kin ga yunwa nake ci tun da muka to ban ci abinci ba. Ko ƴan gayu ne gidan nan kun saba kila sai cin rana ku ci ku karya.
To ina me zan dafa miki?
A me ko za a dafa mu da ya wuce ai mun tuka mun tuwo miya kuka ya ji daddawa raɗau.
To ina me zan dafa miki?
A'a, akwai abin da ya wuce tuwo. Ai tuwo za ki tuka mun miya kuka. Da ji da daddawa.
Ai ko dai. Ai ko dai akwai ragowar man shanu ma.
Yawwa, to ni dai ai mun tuwo na ci.
Na kwana.
Lafiya, amma me da ke? Ba cewa ne ki zauna a gida sai ni na je na nemo ki ba? Ba haka na ce miki? Ku ce mu je mai da ke gida. Fita, fita, fita. Ku ce wallahi al'azim ba ki zauna a gidan nan ba. Ai sai na kwanakin da na sa a raina za ki je ki a gidan, wallahi sai kin yi shi. Fice mu tafi. Ki fice mu tafi. Ba wani maganar ɗan kafa, ki fice. Duk yadda za a faɗa miki ba ki ji ba sai da na ce miki kullum a rigar. Ashe kin shigo. Ai babu labari. Ina yini ina? Ina yini?
Humaira, da Allah shiga ciki ki kwanta abinki, kin ji ko? Ca ne ki kwanta ki huta. Yake bacci. Ana ce ki kwanta ki huta ba? Ki kwance ki huta.
Ina ya hanya?
Haba Sule. Haba Sule. Me Humaira taimaka? Me yarinyar nan taimaka ka kore ta? Ka ce ta tafi gidansu. Me taimaka? Me taimaka?
Stop action. Yanzu inna yarinyar nan duk abin da nake mata na kyautatawa, duk yadda nake ƙoƙarin naga na kiyaye hakkinta da Allah ya rataya min a wuyana. Amma wannan yarinyar ne ta je ta zagaye wajen abokane na na mutunci, ta riga ta si sabon layi, ta riga kiran su wai tana faɗa musu wai lokacin sanyi wai ina da cuta hauka, wai har bige-bige nake yi, ina amfani da makami ina cutar da mutane. Ta je ta riga sa ake min kallon mutumin wani irin mutum a cikin mutane. Saboda Allah in na ta yi min adalci. Shi yasa da ta ɓatin rai na je Suwaiba ɗin nan shaida ce, sai da na je har gidan Suwaiba saboda an ce min wai, sai kuma ta riga ƙarya wai ita ce Suwaiba. Na je har gidan Suwaiba muka zauna, sai gashi mun kirawo lambar da ake kiran mutane ake cewa mutane akan ni mahaukaci ne, sai gashi ta ɗaga. Suka yi magana da Suwaiba a gabana take cewa Suwaiba ita ta riga yi ai saboda tana son ta ɓata ni, na je zan yi kaza maganan aure, shi yasa ta je take ta magangan take cewa ina yanzu kamar ni za ta yi wannan wulakanci da ta ce wai in san ya tashi mahaukaci ne.
To Sule.
Shine inna na ce to tunda ni mahaukaci ne ta tafi gida ta je ta huta, idan ta huta na huce, in na samu sauƙi sai ta dawo gida.
Amma inda na ce kar ka je na kaje, ba ca ne ka bar wannan maganan auren ba, neman auren ca ne ka bar shi Sule. Amma ka kama hanya ka koma. Ba hauka ba kenan mahaifiyarka taimaka magana ta ce kar kai abu. Ai abin da babba ya hango yaro ko ya hau rimi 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 ina ne ba zai hango shi ba Sule. Baka san dalilin da Allah ya nufe ne yasa na ce ka bar maganan wannan auren ba. Ai ba zan hana ka ba aure Sule. Aure nawa ka yi? So nake ka yi. Na sa ka kayi. Yanzu kuma Allah ya baka yarinya mai hankali mai natsuwa, ni dai a gani na. Ko ba haka ba ne? Kuma ai sa'a kai ma da ta ce maka hauka kake. Ai duk abin da mahaifiyarka ka hana ka je ka yi, to me sunan ka mahaukaci? Dan ma bata ce musu fitsari kake tsula a gado, take tsanewa ba kullum? Duk gayan nan naka ya zama sun an zubar ma da shi wanwar.
Wallahi wai ta ce wa mutane na fitsarin kwance.
Ƙwarai.
Wallahi inna da sai ne mata dukan tsiya in taimun wannan sharri.
Ni kuma da bulala ta zan shigo nan gidan da ka zane ta, ni kuma a gaban ta zan zane ka.
Ina fitsarin kwance.
Ka dake ta? Ai ko ni ma ɗirka ka zan. Na rantse ga maka duka zan ma ni ma. Ni ɗirka ma duka.
Na yana goya yarinyar nan baya fa ba ji take ba fa.
Tana da rigima fa. Tana da rigima.
To ai kishi ne Sule. Kishi ne. Kishi ne abin da take so ne take kishin mijinta. Ai ƙauna ce. Yanzu su da yake ba soyayya ai ga irin ta yanzu ka fara gani. Da tana son ka na fi sabila layi wani hauka ta gani a tattar da kai? Ai ba alamun hauka. Me ta gani na hauka? Amma saboda ba su tunani ba an furta musu ƙarya kuma sun hau kai sun zauna sun yarda sun ƙememe. Kaga ba magana soyayya, kaga abin da nake gaya maka kenan. Ga inda ake son ka da gaskiya na. Sule, ni ba zan hana ka aure ba. Ba zan hana ka aure ba, amma wannan dai da nace ka bar shi, ka bar shi kurum. Wallahi kishi ne. Me ƙaunar ka ce yarinyar nan. Su da yake daman ƙaunar bata kai can bata kai zuciyar ba, daga furta musu gashi yanzu sun ce suna ta faɗan maganganu kaza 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 kaza. Yanzu tsakani da Allah, yanzu idan tsautsayi misali yanzu da irinsa ne da Allah ya sa an yi auren ma da gaske wani abin ya ɗan same ka, su ne masu fara gudu.
Ai ni da wallahi da kin taimaka min.
An yi me?
Humaira ta ji ta yi kamar wata ɗaya a gida ta shiga taitayinta da sai a dawo daidai.
A to zo sai mu tafi tare, mu ma sai mu fi shekara ma baka gani ba.
A to me ka magana ki kuma a cikin wannan?
A'a, a da ni a ciki mana.
A bar shi kawai.
A to ya da shikenan, ya fi maka sauƙi.
Magana ya wuce. Magana ya wuce.
Ya fi sauƙi.
Magana ya wuce.
Aho.
Yanzu suka shine ta taso ki da wannan yau ɗin nan kina ba ta san me kike ba kawai sai ta zo ki ce ki taho.
Sosai ma.
To baba ta ce?
Baba ta ce mana a'a. Wai kai me yasa a'a?
A to ya za ta riƙa taso min mahaifiya tun daga Zaria ta taho nan saboda matsalar ta.
Wallahi tallahi ni wannan yarinya ta burge ni kuma shi yasa nake ƙaunarta. Yanzu kaga ba wanda ya ji gidansu, ba wanda ya ji, ba wanda ya gani. Ni ce na ji, ni ta gaya mu kuma dama na gaya mata abin da bai fi ƙarfi na ba ta ce ta gaya mu. Ai mai ƙaunaka shi yake haka Sule. Yanzu da ta bazama ta tafi Lagos fa gurin mahaifiyarta. Mahaifiyarta kuma wannan mai maganan nan ta zo a yi wannan magana karam ta zama babban ɗingime miya fa. Ai ta tayi ta ba karewa.
To shikenan.
Eh, ka rinka haƙuri Sule, ka rinka haƙuri. Kawai da ɗan yaron ta ɗan ƙarami, kai a tattafi ta tabar gidan yanzu yau ɗin nan tun jiyan nan da bata nan yanzu ka ji daɗin zama? Eh?
Yanzu haushi ta ban wallahi. Ai kin san ba na yi mata haka. Ni nake ma ce
Ina ma ta ce musu fitsari kake tsula mata a gado.
da Allah ya dabara da ta ce wa fitsari nake wallahi sai na zane ta. Ai to ai sharri za ta yi mu.
Wasu ka ce ka zane ta. To ni ma da bulala ta zan zo nan gida a gabanta kuma zan shashaure ka ni ma.
To shikenan, ya zan yi, ya zan yi. Aure gare ni kar in yi latti.
Eh to ba laifi, to Allah ya sanya alkhairi.
Eh, sun riga sun ban kati sun gayyatan bari in saurin ɗauko hula na.
To Allah ya sanya alkhairi.
Amin ya rabi na sai na dawo.
Allah ya sanya. Yawa magana ta wuce. Ta yi ƙoƙari. Ah. To. Sule ke.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam tsoye ba.
Ina yini?
Lafiya ƙalau, lafiya lau wallahi.
Ya mutanen gida?
A lafiya lau muke nan duk kowa lafiya ƙalau, lafiya lau. Kuma can ɗin lafiya lau kuke?
Wallahi kowa lafiya ƙalau.
To alhamdulillah. Yawwa. Wai me yake faruwa ne tsakanin Humaira da Sule? Tunda an ce mun ya zo ma nan gurinki.
Dama ina abin da ya faru, Humaira ce ta kira yarinyar da yayi zai aura. Ta ce wai ba shi da lafiya, yana da taɓin hankali, kuma idan ciwon shi ya tashi wai har duka yake, zai ma iya kashe ta, har wuƙa yana ɗauka.
To,
Wallahi haka ta gaya mishi, kuma sai ta ce wai Suwaiba, wai Suwaiba ce. Wallahi haka ta gaya mishi, wai Suwaiba ce ta kira ta, ta ce mata kaza kaza, waye mutu waye dawo, ya zo gidan nan a fusace fa yanda kika san zai rufe ni da duka. Wallahi na ce to ni ba ni bace, ban san zancen ba. A kira ta ta turo da namban da ake kiranta da shi. Ana kira in gaya miki sai muryar matarsa.
To wai su iyayen yarinyar sun yarda ne?
Ƙwarai kwa su sun yadda.
Kai, amman dai Humaira kuma bata kyauta ba wallahi tallahi. A'a.
Wallahi ni in gaya miki ya ɗauka ni ce. Ya dinga faɗa an ce mai Suwaiba ‘yar uwarsa ba za ta yi mai menene ‘yar uwarsa ce.
To ai shikenan. Dama na ɗauka da hannunki a ciki ne, tunda ba hannunki ko a ciki to kin huta. Kin samu salama.
Wallahi in gaya miki haka ya ce wai Suwaiba aka ce mai kaza kaza ina ‘yar uwarsa wani abu ya mun wai ko ya taɓa min wani laifi da na riƙe shi a rai. Wallahi ta inda ya shiga ba ta kin ga da yanda ya fita kuwa? Kin ga yanda ya fusata da ya gane cewa Humaira ce ba ni ba ce? To shikenan za ki ji komai daga gare shi. To ai ni ban ma sanya za su ƙarke ba. Na san da in dai kika ji ya ce ta tafi gidansu to akan wannan dalilin ne.
Yawwa. To Allah ya miki albarka, sai mun yi waya. Na gode.
To shikenan za su ji da kyau. To zai ji. To inna sai an jima.
Kai. Amma dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dai Humaira, Humaira kai. Ah, kai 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 kai. Kishi kumallon mata. Ta. Watan shi Sule da na ce masa ya bar harka auren nan, watan bai bari ba kenan. Yana kan yi.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Haba Humaira. Haba Humaira. Me yasa kika yi haka? Baki kyauta ba Humaira. Sam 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 baki kyauta ba. Haba Humaira. Ban ji daɗi ba wallahi. Kin ga Sule? Goya miki baya na nuna masa cewa daidai kika yi. Wanda baki kyauta ba a zahiri. Ya za ki je ki ce da mijinki mahaukaci yana hauka? Wani irin zafin kishi ne wannan? Shi yasa ake son idan ran mutum ya ɓaci ya zauna ya nutsu ya shiru ya kwantar da hankalinsa ya riƙa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, a hankali sai ya samu natsuwa. Shi yasa ba a son yanke hukunci a lokacin da ranka ya ɓaci ya fushi. Komai kana iya aikata kuma komai kana iya faɗa, kuma daga baya sai a riƙa da na sani, da na sani. Duk abin da aikin ko da ake cewa da na sani ai ta ɓaci, ba mai kyau ba ne. Yanzu ba mistake wani ya ɓata masa rai ko ba sai a ce ai dama ku ce ne. Yanzu kin ɓata mai suna fa. Kin ga yanzu yarinyar nan da kika ɓata suna gidansu, na farko auren daman bai yiwu ba. Sannan magana na ɗaya bayan ɗaya baki san ina za ta zaga ba a cikin faɗin garin nan. Baba ga iya ga baba yau da gobe yau da gobe magana. Kin zama matan mahaukaci, ga kuma kun fara samun zuri'a ga ɗanki. Ɗanki ya taso a unguwa a rinka cewa babansa mahaukaci. Ku rinka sanin abin da baki zai faɗa idan rai ya ɓaci. Duk wanda ka gani yana da fushi yana da ɓacin rai, duk mutumin da ka gani da mace ko namiji ko waye yana da irin nashi fushi, amma ana so ka rinka control ɗin abin ake cewa ko zuciyarka.
A'a inna, kawai abun ne ya ɗaura na rasa yanda zan yi ne, kaina gaba ɗaya ya kulle wallahi, amma na yi nadamar abin da na.
Kishi yana mace tana iya yin kishi ko wace ce. Abin da yake damun matan yanzu kenan. Shi yasa da ransu ya ɓace sai suke aikata ba daidai ba. Gaji wance ta soki mijinta, ta sa mishi maganin ɓera, ta sa mishi fiya-fiya, ta so ta mace ki zama zuciya tsauran muguwar zuciya har ki iya ɗaukan wa ki raba mijinki, har ki iya sa masa ɓera ya ce mutu, ki kashe mutum. Ta ɗijan. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. To a rinka sassauta don Allah don Annabi. A daina amfani da zafin zuciya.
Insha Allah ba zan ƙara. Allah ya saka da alkhairi.
To ni Ke tawa ce.
Allah ya ƙara girma.
Ina ƙauna ki tunda kike ƙaunata, tunda har kika iya jin magana ta nace miki duk abin da ya faru Sule miki zo ki gaya, kuma kika zo kika gaya ma na ɗauke ki ba sarka ba kwa ta na ɗauke ki. Na ji daɗi. Ki ci gaba da haka. Na san ƙaunar Sule ce ta sa kika haka, idan ki ya rufe, amma dai ka sake kwatanta haka. Kin ga dai a gaban shi da ya zo muka yi ne masa, wallahi tallahi nuna masa ne kin kyauta, amma ba daidai kika yi din ba, ba ki kyauta din ba. Shi yasa mata suke samun kuskure, musamman a cewa mace ta sa ido akan mijin, wayan mijinta. Me zaki da wayan mijinki? Ga taki, ke ma in ya sa miki ido ai sai ga laifi. Me ike da wayarsa, me ike babu ruwanki, ke dai riƙe aurenki. Aure aka ce ki riƙe, ki kula da auren ki gidan mijinki. Ko me yake can ta je can ya je ta bare masa, ba shi ya sani namiji.
Yawwa to ina amma dai ba yau zaki tafi ba.
To zan iya tafiya yau, zan iya tafiya gobe. Ni dai yanzu farfesun kifi na ɗin yana nan raguwa.
Yana nan, yana nan. Zan dinga miki kullum amma kake tafi da wuri.
A to wannan kuma
bari sai yaya ya huce sai ki tafi.
A ya huce. A magana na ya wuce. Yawwa. Abin da zaki. Ki ce ya yi haƙuri. Ki ce ya yi haƙuri, wannan magana ka bata kaman ba na tuba cike.
Insha Allah.
To shi kenan, shi zaki masa.
Insha Allah.
A ɗan ɗumama min shi in yana nan.
Insha Allah.
Yau na gode. Allah ya albarka.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure.
To, ina jin ki, ranki shi daɗe ya kai.
So nake in baka haƙuri akan abin da na aikata. Don girman Allah ka yi haƙuri. Na san ban kyauta ba, ka yi haƙuri.
To, gaskiya dai Humair, ni dole aka yi ma. Na so in ƙyale ki ki je ki zauna a gidanku har sai lokacin da na gama shan maganin psychiatric na samu sauƙi, sai ki dawo gida abinki.
Kaina ne kulle ba za ka gane ba, in irin mutum ya rufe komai ma zai iya aikatawa. Gaba ɗaya kaina ne kulle, amma na yi nadama wannan kalmar. Don Allah ka yi haƙuri. Kuma na sai in na ci ta baka haƙuri, ka haƙura. Amma yanzu nake ka yi haƙuri, haƙurin daga ni Humaira a matsayina na ni Humaira nake baka haƙurin. Don girman Allah ka yi haƙuri, komai ya wuce.
To, ba matsala, amma dai ban ji daɗinsa ba. A ce kawai ina tare da ke, ke da zaki min shaida mai kyau, kawai sai ki je ki riga cewa wai haka haka nake. Wai abin takaicin ma, na je wajen yarinyar nan ina shafa hanci, wai sai ce min ta yi, ina nan kana taɓa hancinka. Na ce mata sanyi ne bani so, ashe kallon mahaukaci kawai take yi min.
Allah dan annabi ka yi haƙuri. Dan Allah dan annabi ka yi haƙuri. Ba zan sake wani abu mai kama da wannan ba.
Na yi. Haƙuri ke da buƙata? Na yi.
To ka saki ranka mana.
To da ina na haɗe raina, ina ran yake bari har ki gan shi a haɗe ki.
Ka yi haƙuri.
Idan ki ce in saki fuskata ko to na saki, na yi dariya. Shikenan?
Wallahi ka san dama na so sa hancin da kake fa ba na so. Kullum sai na ce ma ba na shi sa na ɗan yi amfani da.
Kika yi amfani da sosa hanci na da kika ce mata wai sanyi ne?
Ai saboda ba na so, so nake ka daina, maybe yanzu ka daina.
Wallahi na jima ban yi dariya wai ni ma komai za ta kalla.
Ya haƙuri.
Ita kuma da ke shashe shashe kawai sai ta biye miki ta yadda.
A saboda na fi son gari ita.
Wanda bai da ka fi so na ce ba sanyi ne ban so. A shi ne kawai ta riƙa kallo na haka haka. Ba damuwa.
Ya haƙuri.
A babu komai ai.
Ba zan ƙara ba.
Saboda shashanci ita sai ki zauna, ita ba ta ga ina da mata ba, matar ta haƙura ta zauna ina mahaukaci.
Ai saboda matar ka maybe ta fi son ka, ni ai na fi son ka shi yasa akan ita.
Shikenan. Allah Allah ya taimaka.
Kai haƙuri.
Ba komai wallahi, ba matsala.
Ya wuce.
Ya wuce wallahi.
Na gode.
Shikenan? To kin san me zaki fara kama? Girki, yunwa nake ji. To ai gaskiya ne.
Yanzu zan kawo maka.
Kwana biyu in baka ci abincin gida ba ai dole ka shiga wani yanayi.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani daga ƙarƙashin cibiyar da take ba da ingantattun magunguna, wato cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine.
Da yawa al'umma na tambaya ta dalilin da yasa ba sa samun Gamsuwa da iyalinsu. Haka kazalika ta fannin samun cikakkiyar lafiyarsu. Domin na yi riko da saƙon fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu kasance masu lafiya wajen samun damar bautar Ubangiji.
Cikin tsafta da kuma natsuwa. Hakan ya sama asali ne gurin yin dogon nazari da zurfafa tunanina ta hanyar samo wa kaina, iyalina kuma 'yan uwana, kai da ma dukkanin al'umma baki ɗaya. Inda ya dace da samun dukkan magunguna, wato Al-Yusra Islamic Medicine Center.
Cibiyar Al-Yusra mun zo muku da sabon albishir musamman masu cutar HIV.
Domin yadda da magungunan cibiyar Al-Yusra, mun kawo al'umma sauƙi inda za su ba da rabin kuɗi sai sun warke daga cutar za su ciko mana ragowar kuɗin.
Bisa yarjejeniya a rubuce, duk domin samun lafiyar.
Kada ku manta, Allah ya ce bai halicci kowace cuta ba har sai da ya saukar da maganin. Mu muke da magani, Allah shi kuma ke da waraka. Ko wani abu da al'umma suke yawan yin sa ba tare da sun san illolinsa ba.
Yana janyo bugun zuciya, da lafiyar jiki,
ya taɓa ƙwaƙwalwa zafin tafin kafa da kasala.
Ta fanni guda yana dishashe gani da sauran fannoni. Wannan kaɗan kenan daga cikin cutar da istimina'i ke jawowa.
Bi ma'ana wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata.
Cibiyar Al-Yusra ta samu magani sahihi a kansa kuma a sha a warke cikin yardar Allah.
Muna da maganin ciwon koda, ciwon hanta da kuma cutar asma.
Masu taɓarɓarewar kasuwanci ko kuma neman aure.
Waɗanda aka yi sihiri ko kuma sammu,
muna karyawa da izinin Ubangiji.
Masu buƙatar maganin ƙarfin mazakuta.
Na masu matsalar hadda wajen karatu ko kuma tsarin kwanci.
Ko mata masu kwantaccen ciki da kuma ciwon ido.
Ta ɓangaren gyaran jiki na mata muna bayarwa a cibiyarmu kuma a sha a warke cikin ikon Allah.
A cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine Center.
Za ku samu babbar cibiyarmu a cikin garin Kano akan titin Zoo Road daidai gadar Dangi SKY Plaza da ke kallon Unity Bank, shago mai lamba 53.
A Sokoto birnin Shehu za ku same mu a Argungu Plaza daidai da gidan man Ada.
A birnin Maiduguri kuma za ku same mu a Kwange Junction, makabarta Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawe FMC Junction AU Boutique Faruk saman Bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmad Bello a Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
A ƙasar Nijar muna garin Maradi, kudu da masallacin Jingile.
Sannan cibiyar Al-Yusra tana turo magungunanta a dukkanin inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Al-Yusra tana maraba da zuwan kowa da kowa a koda yaushe.
Sannan kama alƙawarin da na ɗauka a baya, zan zo cikin garin Nijar in ba da magani da kaina insha Allahu lokaci yayi. Bayan sallar layya da sati 2 da izinin Allah muna cikin garin Maradi muna ba da magani kan tsari na addinin Musulunci.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.